Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 9. Shi kuma yana fitowa cikin tashin hankali ya ƙarasa wajen motarsa. Usha da ke cikin mota ya ga fitowar oga kamar zai fara, cikin hanzari ya fito ya buɗe mai motar ya faɗa ciki. Lokaci da yana faɗin, "Usha, ko madadin gida," cikin wata irin murya mai neman agaji. Sai da Usha ya go yana kallon sa kafin ya ce, "Kana lafiya kuwa?" Ya faɗa yana fata ka a ce Hajiya ta mutu. Ko buɗe ido Ma'azam bai ba, kuma bai da niyyar magana. Shi ya sa Usha juyawa yawan motarki suka fice, duka zuciyoyinsu babu daɗi. Abin mamaki suka rimi suna na haraba gidan cikin jimami. Jin ne sa Sani zabura ya buɗe gate ɗin. Ganin motar ya labai ce ta sawo kai cikin gidan. Uza bai gama fakin ba suka isa wurin da sauri Falalu ya buɗe mai. Yana faɗin, "Yallaɓai, ya hajiyan take?" Ganin su tsatsaye ya sa Ma'azam ɗan sakin fuska, amma ina ya makaro domin ma'aikatan na sun fi kowa lakantarsa. Cikin rashin kuzari ya fito daga cikin mota yana kallon fuskokinsu. Lokaci ɗaya ya kau da kai da ƙira kakalo magana. Ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, Ummi tana lafiya. Ta farfaɗo, an mata allurar bacci ne." Ya faɗa yana wucewa. Da kallo suka bi shi. Duk da ya faɗa musu, amma kuma zuciyarsu ta kasa yarda da abin da ya faɗa. Har ya kusa shiga falon yana faɗin, "Baba, ku yi hanzari ku yi abinci. Mai ruwa ruwa, Usha zai ɗauke ki ke da Lami da Uwani ku je ku kai wa Ummi ku duba ta." Yana faɗin haka ya shige falon. Karima ce ta kalli Lami ta ce, "Wa an yi Allah bai lafiya kuwa?" Lami ce ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Gaskiya akwai matsala." Sani ya ce, "Kuma me, Allah ya kiyaye gaba, ku yi hanzari ku je ku yi abin da ya ce, kada ya fito kuma ba ku kammala ba." Jin hakan ya sa suka ruga cikin gidan zuciyoyinsu babu daɗi. Fatan wake suka mata wanda ya janta, sai suka haɗa mata lemon kankana, suka ɗibi kayan itatuwa daga kan kankana, abarba, lemo da dai sauransu. Ba su wani tsaya neman Yallaɓai domin tun da ya shiga ciki bai fito ba. Suna kammala suka haɗa cikin kwando suka sako mayafai. Usha na waje yana jiran suka shiga mota. Suka fice, Falalu yana ba su saƙon su yi mata sannu kafin ya iso. Usha ne ya musu jagora har zuwa ɗakin da Ummi take, tana kwance idanuwanta na kallon sama. Suka yi sallama suka shigo. Tana jin sallamar ta fara ƙoƙarin miƙewa. Uwa nake ta ƙarasa da sauri ta riƙo tana faɗin, "Sannu Hajiya." Ya hankali, ta faɗa tana saka mata fulo a baya yadda za ta ji daɗin zaman. Karima ce ta ajiye kwandon tana ma Ummi sannu. Lokaci ɗaya da Lami suna mata ya jiki. Usha ma da ke gefe sanni ya mata. Cikin sanyin jiki take kallon su kafin cikin da safiyar murya ta ce, "Sannun ku da zuwa. Daga ina kuke?" Ta faɗa. Kai tsaye Karima ta ce, "Yauwa Hajiya, daga gida muke. Yallaɓai ne umarce mu da mu yi abinci mu kawo miki." Jin sun ambaci Ma'azzam ya sa jikin Ummi na rawa ta ce, "My son yana ina yanzu? Na Allah ku faɗa min wani hali yake ciki." Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye yana zubo mata. Cike da mamaki Islami suka kalli juna kafin uwa nake ƙarfin halin cewa, "Yallaɓai yana gida Hajiya, shi da kanshi ya ba mu umarnin dafa miki abinci mu kawo miki." Ajiyar zuciya Ummi ta saki kafin ta ce, "Alhamdulillahi." Ta faɗa tana limshe ido lokaci ɗaya tana share hawaye. Cike da mamaki suka rima ke bin Ummi da kallo. Yanzu suka samu bakin zaren na damuwar Yallaɓai. Lami ce ta ce, "Hajiya, a zubo miki abincin ko kuwa 'ya'yan itatuwan zaki sha?" Shiru Ummi ce kafin ta ce, "Bar abincin nan Lami, ku bani kayan itatuwan. Maza ku koma gida ku tabbatar da son ya ci abinci, kada ku bar shi ya kwana da yunwa don Allah." Ta faɗa tana tsare su da ido. Gyaɗa mata kai kawai suka yi domin su ma kansu ya ɗaure. Kwana Ma'azam ya shiga cikin ɗakin sa tare da ya wuce. Ya sulale ya faɗa kan gado, ko takalmi bai cire ba. Kansa ne ya mushi nauyi, lokaci ɗaya ji kamar hawaye ya zubo mai. Da ya samu damar kuka da ya samu sauƙin halin da yake ciki.
Yanzu ya zai yi? Ba zai iya saba ma Ummi ba, kuma ba zai iya watsa babba Shatima ƙasa ido ba. Gabaki ɗaya ya rasa inda kansa yake. Idanuwansa suna linshi amma ba bacci yake ba. Kawai tsabar tunani ne. Wayarsa da ke cikin aljihu ce ta ɗau ringin. Cike da mutuwar jiki ya zura hannu. Saboda a yanda kansa ya mai nauyi ko duba sunan bai ba, domin idanuwansa sun masa nauyi. Ɗan uwa, Shirin ya faɗa. Jin muryar Shirin ya sa Mu'azzam miƙewa, jikinsa na rawa ce, ɗan uwa, ina cikin wani hali. Ina buƙatar ka kusa da ni. Ya faɗa cikin tashin hankali. Tun yadda Mu'azzam ke magana ya sa ya miƙe daga zaunen da yake. Gaban Hajiya ce, ɗan uwa, me ke faruwa ne? Muryarka ta nuna kana cikin damuwa. Ya faɗa shi ma cikin damuwa. Hajiya da ke zaune gefe ta kalli Shirin tana faɗin, kai lafiya kuwa? Me ya faru da Mu'azzam ɗin? Shirin na jin abin da Hajiya ta ce sai ya buɗe mata spikar wayar. Lokacin Mu'azzam yana takarrar mai abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali ya ƙara shirya cewa, ɗan waya zan yi? Ummi ta ce ba ta son gani na, kuma ta ce ita ƙasar za ta koma, ba ta buƙata ta yanzu. Ba ta son ko kallon fuska ta. Ya faɗa kamar zai fashe da kuka cikin tashin hankali. Shirem ya ce, inna lillahi. Abu bai yi daɗi ba, ya faɗa yana dafe kansa. Hajiya da ke gefe wadda ta gama jin komai ta ce, Shirin, ba ni Mu'azzam ɗin yi magana da shi. Ta faɗa cikin kakkausar murya. Alamun ranta ya ɓaci. Kai tsaye miƙa mata ta karɓa ta kara a kunne tana faɗin, Mu'azzam, saurare ni. Ta faɗa ranta babu daɗi. Jin murya Hajiya ya sa Mu'azzam sakin ajiyar zuciya na faɗin, Hajiyar Ummi ta tsane ni. Ta ce na tafi na bata wuri, ba ta buƙata ta. Kan abin da ba ni da yadda zan yi na hana faruwarsa. Tsaki Hajiya ta saki kanta ce, wata irin zuciya Suhaimar take da ita ne? Ta girma amma har yanzu bata bar sakarci ba. In ta kore ka tana da wani ɗan ne bayan kai? Hajiya ta faɗa nan ta ba ta kafin ta ce, ka kwantar da hankalinka. Yanzu Shirin zai ɗauko ni mu taho zan ganta. Sai na ji dalilin wannan sakarcin. Ta faɗa a cikin dattako. Mu'azzam ne shiga jera ma Hajiya godiya. Bata kula shi ba ta miƙa wa Shirin wayar. Tana faɗin, ka shirya mu je Abuja yanzu. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Saurin yankewar lokaci da yana taimaka mata. Kaya kawai da canja sai mayafi da ta sanyo. Duk da har yanzu na sauran ciwon ƙafa, amma da yake mota ce, shi ma Shirin ya san zuwan Hajiyan shine maslaha. Shi yasa a gurguje shirya suka yi ma Zulaika sallama suka ɗau hanya. Shirin da kanshi yake jan mota. Ba sai isa ba sai gab da la'asar. Ma'azam kawai ya kira ya faɗa musu lambar ɗakin da suna asibitin, kai tsaye sun suka nufa. Sai dai Ummi ta gansu kwatsan lokacin tana zaune a kan gado. An cire mata ƙarin ruwan, ta yi nisa cikin tunani. Sai jin murya Hajiya ce tana faɗin, Sai wannan wani irin sakarci ne na jikin aikata? Cikin firgita Ummi ta dawo daga tunanin tilan ɗanta. Ganin Hajiya tsaye bisa kanta, Shirin na gefe, ya sa cikin mamaki ta ce, yaya, yaushe a gari kuma? Ta faɗa tana kakaro murmushi. Balla mata harara Hajiya ta kafin ta ce, kul ki ƙara ce min yaya, tunda baki ɗauke ni da daraja ba. So nawa zan faɗa miki saya ki dinga barin yaron nan ya shiga cikin dangin shi? Ke ba kya mantuwa ko ba kya haifiya ce? Wata irin zuciya ce da ke da ba za ki gane yanzu kin fi ƙarfin su ba? Ta faɗa ran ta ɓace. Mummy ce ta kalla Hajiya kafin ta yi murmushin takaici. Ta ce, to yaya, ki zauna mana ki ji. Kin san me za su yi mai kuwa? Ma'azzam fa suke neman raba ni da shi. Ta faɗa cikin zubar da hawaye. Ɗaga mata hannu Hajiya ta kanta ce, ba zan zauna ba domin ba shi na zo yi ba. Na zo ne miki faɗa ki canza tunani saboda abin da kika aikata ko a addinin ki ba shi da kyau. Wa ce zai raba ki da Ma'azzam? Ma'azzam ɗanki ne fa wanda kika ɗauki cikinsa wata 9, kika zo kika sha wahalar naƙuda. Bayan kin haife kika sha wahalar renonsa har ya kawo yanzu. Kina tsammanin ko butuli ne shi zai manta da ke? Balle yaron da iya biyayya yana miki, sujjada ce kawai fa baya miki. Shin ba za ki gode ma Allah ba? Kar ki manta akwai iyayen da ko mutuwa za su yi wallahi ba su yi sassa na 'ya'yansu su yi abin da suka yi niyya ba. Shin ke ba ki bambanta da su ba? Saboda sanki da yake yasa baya son bacin ranki. Ya kasa faɗa miki sai dai shi yayi ta zama da damuwa bisa ransa. So kike wata rana zuciyarki ta buga saboda zafafan kalamanki akan shi?
Hajiya ta faɗa tana dakatawa saboda ta gaji da tsayuwa. Wuri ta nema ta zauna tana kallon Ummi da ke kuka. Shirin kuwa Hajiya na fara faɗanta ya fice. Rugo hannunta Hajiya ce tana faɗin, dan Allah da Annabi sai maki bar mu an zan yi aure. Kar fa ki manta ba mugun abu ba ne, sunnan ma'aiki ne za su ɗabbaka. Kuma in baki manta ba yanzu Shatima ya ga ishara da halin rayuwa. Ke ɗin dai da suka tsana ke ce sun yi idanuwansu saboda ke kika haifa musu ɗan da ya zama garkuwa a gare su. Ta ƙara ta faɗa tana kallon ta. Ummi da kuka take bilaki da gaskiya kafin ta ɗago tana kallon Hajiya. Ta furta cikin murya kuka ta ce, "'Yar Faɗi ce fa, kin manta yadda Faɗi ce sanadiyar wargaza farin ciki na duk da burina na zama da Madu har ƙarshen rayuwata?" Ta ƙara ta faɗa cike da gunjin kuka. Murmushi Hajiya ce kafin ta ƙara riƙe hanta ta ce, "To sai me, ita Faɗin tana raye ne? Ai Allah kenan, wanda ka raina shi zai maka rana wata rana." Ta faɗa tana kallon ta. Shiru Ummi ce tana kukanta, Hajiya sai ba ta magana take yi. Daga ƙarshe dai ta ƙyale ta yi kukan nata. Miƙewa ce tana gyara mayafinta kafin ta ce, "Kin ga, in har ba ki ji magana ta ba, wallahi tallahi shi kanshi ɗan da kike tutiya da shi wata rana ke da hannunki zaki kashe shi." Da sauri Ummi ta rago tana kallon Hajiya, idanuwan da ta furta murya da shani, "Hajiya, ni zan kashe Ma'azzam?" Gyaɗa mata kai ke kanta ce, "Ƙwarai, in dai baki janye kalamanki na ba kya son ganin sa ba kuma ba kya sa ma aurensa albarka, shi zai jawo ki saka mai damuwa a ran shi har yayi sanadiyar mutuwarsa, kamar yadda Fadila Shatima suka kashe Madu da zaluncin su." Kallon ta Ummi ke yi cikin nazari kafin ta yi magana. Hajiya ta riga ta da cewa, "Kar ki ce komai, kawai ki fatan alheri, ki fara shiri, sati mai zuwa za a ɗaura aure kuma ya taho da matarsa. Ki nutsu kuma ki yi aiki da hankalinki, kuma ko ba komai ‘'yar uwarsa ce." Hajiya ta faɗa tana tafiya kafin ta ƙara cewa, "In dai na isa da ke, kada na ji wata magana kuma. Ki faɗa wa Mu'azzam amincewarki ko hankalinsa ya kwanta. Ni na wuce, dama abin da ya kawo ni kenan." Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke. Duk kalaman Hajiya ba su shige ta ba, domin tana ji a ranta duk wanda yake ta zauna da jinin Faɗi ba masoyinta ba ne. Wallahi ba za ta iya ganin Ma'azin ya auri ɗiyar Faɗi ba, har ya yi mata ciki sa haihu. Har abada. Har abada za ta tsani yaron ne in dai ko hakan ta faru. Wanda kuma ba ta fatan hakan kenan. A kullum fatan ta Ma'azin ya aure ya haifo mata jikoki wanda za su ɗebe mata kewashi tunda shi kaɗai gare ta. Amma yanzu ya za ta saka baki wanda ba za ta taɓa juya baya ga buƙatar ta ba? Don kamar mahaifiyarta take kallanta, amma har abada ba za ta taɓa son jinin Faɗi ba da Shatima. Kawai ta bar maranta a yi aure, amma har abada wannan yarinya sun kawo ta ne domin ita ma ta ɗanɗana abin da suka ɗanɗana mata. Da wannan tunanin Ummi ta tsaya, amma duk da haka sai da ta kuka saboda yadda zuciyar take harbawa in ta tuna wai Ma'azzam ɗinta ne zai aure 'yar Faɗi. Wata ce ta zo duba ta kawai sai ta ce mata ta kira mata Abdul Jabbar. Yana ofis nasa ta je ta faɗa mishi. Bai ba da lokaci ba ya isa ɗakin. Abin mamaki Ummi ce mata ya kira mata Ma'azzam ya zo ya ɗauke ta su koma gida. Ita ta warke. Hakika ko Abdul Jabbar ya ji daɗi, kai tsaye kira barista Ma'azan yana faɗa mai saƙon Ummi. Ma'azan da ke kwance wani abu mai kama da zazzaɓi ya rufe shi. Kiran da Abdul Jabbar ya shigo wayarsa jikinsa na rawa ya ɗauka yana faɗin, "Dakta, ina fatan dai ba jikin Ummi ba ne ya tashi." Ya faɗa cikin nuna damuwarsa. Dariya dakta ya yi kan ya ce, "No, Ummi ce ta ce ka zo ku koma gida, wai ita ta warke." Ya faɗa yana kallon Ummi yana yin dariya. Da wani an gani wasan ya miƙe yana faɗin, "Please dakta, ka bar wasan nan, ka san fa zuciyata za ta iya bugawa." Dariya dakta ya kan ya ce, "Wallahi billahi lazi ka ji rantsuwa da gaske nake, baka yarda ba kenan ko? To ga Ummin sai ta faɗa maka." Ya faɗa yana miƙawa Ummi waya. Tana murmushi ta ce, "My son." Cikin farin ciki Ma'azam miƙe waye ta rawar baki ya furta, "Alhamdulillahi Ummina. Gani nan ina hanya yanzu kin ji, I love you," ya faɗa bakinsa ya kasa rufuwa.
Yana kai ta yi tana jin ƙwalla na taruwan mata. Ta ce, "Love you too, my son. Ka yi tuƙi a hankali kaji," ta faɗa muryarta ta fara canja. Sai ta saurin miƙa wa ta wayar. Ita kuma ta saurin faɗawa ban ɗakin tana danne kukanta. Ba ta so likita ya gani. Shi ko bai ma lura da ita ba, ya kashe mai sai maida ta aljihu. Bayan ya kashe wayar, lokaci da ya fita daga cikin ɗakin.